Akan cewa idan mutum ya kwanta bacci, idan ya yi mafarki, to mafi yawan abin da ake ga yana fitowa ya ɓata wa mutum wandonsa mani ne gaba ɗaya, ko kuma dai har mazi ma yana iya fitowa a halin an kwanta bacci idan an yi mafarki ko? Kusan dai abin da ni na sani kuma na ga duk malamai suna magana a kansa a cewa mani ne yake fitowa a bacci. To mafi yawan sha'awar da take zuwa a bacci sha'awa ce a mai ƙarfi wadda mani take fitarwa. To amma cewa mazi baya taɓa fitowa a bacci, wannan kuma ba zan ce baya yi ba, ba zan yanke hukunci ba, don ba zan ce na kara da komai cikin ilimi a wannan ɓangaren ba. Amma dai ni abin da na sani da kuma abin da na fi yawan jin malamai suna magana a littattafansu, kuma da abin da muke gani har a kawo kanmu ma, wane haka yake yi, wane haka, wane haka, wane haka, wane haka. Duk wanda zai ce ma ya yi mafarki, ba za ka ji ya ce ma abin da ya gani mazi ba ne. Illa dai kun san shi kansa mani ɗin gwargwadon lafiya ne. Wani lafiyarsa ta kai maninsa yana da kauri, wani kuma lafiyarsa sai godiya, maninsa ba shi da kauri. Wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya.